Wannan sabon zalunci ne da jami'an tsaro na hanyar Katsina zuwa Jibiya suka fito mana da shi kwana-kwanan nan. Don girman Allah, don darajar Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyon ya taimaka ni da sharing domin bidiyon nan ya isa inda zai kai ya isa. Don girman Allah, duk wanda ya ga bidiyon nan, don darajar Alƙur'ani, don girman Allah ka taimaka ka taya ni da sharing bidiyon nan ya isa inda nake so ya isa. Wannan sabon zalunci da jami'an tsaro suka fito mana da shi a jiya, wallahi zalunci ne wanda ba zai haifi ɗa mai ido ba. Saboda me? Saboda shi talaka duk lokacin da za a kai shi gaban goha, ga yanayi na talauci, ga yanayi na ƙuncin rayuwa, ga yanayi na ana zaluntar talaka, wallahi kowane mataki talaka na iya ɗauka. Saboda me? Saboda ba ta yiwuwa a ce ɗan kasuwar Jibiya idan ya je Kano ya siyo kaya, ko idan ya je Kaduna ya siyo kaya, ko idan ya je Abuja, ko ina ne ya je ya siyo kaya. Direbobi suna kuka da irin zaluncin da jami'an tsaron nan ke musu. Wai soja jiya jiyan nan da daddare, duk wannan bala'in da ake ciki na insecurity, mu bala'i ya dame mu na ɓarayin nan. Wai sojoji wasu tare hanya, wai nan tashar Kwaja, wasu tare hanya su ce direbobi sun tara mota ta fi 200, wai ba za su iya wuce kewa Jibiya ba saboda kaza, saboda kaza. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin zalunci ne? Duk lokacin da aka kai talaka ga bango, wallahi zai ɗauki matakin da gwamnati ita kaɗai ba za ta iya taron shi ba. Saboda me? Saboda shi zalunci ba zai ɗore ba. Duk lokacin da aka kai talaka ga bango yana cikin wani yanayi, wallahi zai iya ɗaukan matakin da ba a ma taɓa tunani. So da haka muna kira ga IG na ƙasa, muna kira ga shugaban kwastam na ƙasa, muna kira ga shugaban 'yan sanda na ƙasa, muna kira ga shugaban sojoji na ƙasa, cewa da gwamnan jihar Katsina da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, don girman Allah ku dibi hanyar Katsina zuwa Jibiya. Yanzu 'yan kasuwar Jibiya jiya jiyan nan sai da aka kashe mutum takwas a hanyar Batsari fa. Yanzu 'yan kasuwar Jibiya idan suka je suka siyo kaya, suka biyo ta Batsari, ɓarayin nan tare suke su kashe su fa. Idan suka so shekaran jiya, shekaran jiyan nan ɗan kasuwar Jibiya, saboda idan ya je Funtuwa ko ya je Sabo ya siyo masara, ya biyo nan wannan hanyar, zalunta shi ake, ya biyo ta wannan, 'yan kasuwanmu sun siyo masara ta miliyoyin kuɗi, suka biyo wannan hanya ta ƙaramar hukumar Zurmi, ɓarayi suka tare suka kwashe wannan kayayyaki, suka kwashe wannan masara ta miliyoyin kuɗi. Bai ba yiwuwa a ce wai mu al'ummar Jibiya wai shin son ake a maida mu Nijar? Wallahi tallahi jiya da na ga sojoji sun tare wannan hanya ta Katsina, abin da ni na sata a raina, mu wai ko Nijar ake so a maida mu ne? Idan Nijar ake so a maida mu, a yi layi mana, mu a maida mu Nijar ɗin. Nijar ɗin ma ba ta yi daɗin rayuwa ba. Najeriya me muke? Demokuraɗiyyar banza, demokuraɗiyyar zalunci, ana zaluntar mutane, ba abin da za a iya yi. Yanzu wannan mulkin sojan da ake na Nijar, wallahi sun yi jin daɗi, sun yi alfahari. Amma mu saboda zalunci da demokuraɗiyya wallahi ba ta da wani amfani. Mu wallahi a Najeriya al mulkin soja da mulkin demokuraɗiyya, dan in mulkin soja ne ba za a yi mana irin wannan zaluncin da ake mana ba a nan hanyar Katsina zuwa Jibiya. Ɗan kasuwa an maida shi, wallahi tallahi duk lokacin da aka ce za a maida zalunci abin abinci, wai soja zai tare direba, ka zo, ni ina da shaidodi, kuma duk mai kalubalanta ta akan wannan maganar da nake, dan girman Allah a kai ni duk inda za a kai ni, idan kotu za a kai ni, a kai ni kotu, ina da hujjojin da zan kawo akan wannan magana da nake yi. Saboda jami'an tsaron nan, wai soja zai tare kai aza maka kuɗin da zaka bashi, ba wai a'a, duk ɗan direba, wallahi direba idan ya taso daga Abuja ba zai taɓa abu ba zai taɓa zo mai a zuciya ba, ba zai taɓa jin ya ma zo ya zo cikin bala'i ba sai ya zo hanyar Katsina. Yanzu ba barayi ake tsoro, jami'an tsaro ake tsoro. Ana tsoron 'yan sanda, ana tsoron immigration, ana tsoron custom. Saboda me? Saboda irin zaluncin da suke wa mutane. Dan girman Allah gwamnati ke ɗauki wannan matakin. Dan girman Allah, wallahi idan aka kai mu gaban go, duk abin da zai faru yana, duk abin da ba a tunani ya faru yana iya faruwa. Saboda shi talaka ba yiwuwa ina cikin kunci, ina cikin yanayi, ina cikin wahala, a zo jami'in tsaro ya tare ni ya ce wai ga abin da zan bashi. Saboda me? Wani irin zalunci ne wannan? Mu talakawa an maida mu bakin haure. Mu talaka ba abin da za a iya mana sai dai a ci gaba da zaluntar mu. Ya Allah muna roƙonka, ya dan girman zatinka, ya Allah, duk wanda ke da sa hannu wurin wannan zaluncin da ake ma al'ummar Jibiya, Allah maɗaukakin sarki ka ga bayan shi. Allah ka ɗora mai ciwon tsoron mutane. Ya Allah, duk jami'in tsaron da ke cutar al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, dan girman zatinka ya Ubangiji muna roƙonka, ya Allah ka sa ya gama aikin nan. Ya Allah, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ta ƙi biyan shi fanshon shi. Ya Allah ka wulaƙanta shi.
Shi, ya Allah ka tozarta rayuwar shi. Ya Allah, duk iyalin shi, ya Allah ka wulaƙanta su. Ya Allah, duk jami'in tsaron da ke an san ₦100 ga direba hanyar Katsina zuwa Jibiya, ya Allah ka wulaƙanta iyalin shi. Ya Allah ka wulaƙanta shi da kanshi da kanshi. Ya Allah ka sa yayi mutuwar zana. Ya Allah ka kaskantar da duk jami'in tsaron da ke zalunta al'umma ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan wani irin zalunci ne? Mu kawai an ɗauke mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda ke musun wannan magana da nake ya biyo hanyar Katsina zuwa Jibiya. Wannan wani irin zalunci ne? Duk da gwamnan Katsina yana iya ƙoƙarin shi, gwamnan Katsina, muna kira gare ka da ka ɗauki mataki a wannan hanyar. Wannan wani irin zalunci ne? Haba, wannan wani irin zalunci ne? Kai shikenan, kai an maida ka biri kawai, kai ko ta wace hanya cazarka ake yi. Wani irin zalunci ne wannan?